Wanda daga shi har malam duka ƙyanƙyasa ce ta Jami'ar Musulunci ta garin Madina, wanda a can suka wato ainihin gabatar da karatunsu. Har wa yau a cikin tawagar akwai bijimin shehu malami, mahaddacin Alƙur'ani mai girma, alarammanmu na ƙasa, kuma a yanzu imam daga cikin imamai, wato Alhafiz Alaramma Abdulrashid Suleiman Jega, wanda shine mai masaukin ko kace jagaban tafiya, da kuma shehu malami MC namu na jihar Sokoto, ko kace daga Zuru, wanda shi ma yana daga cikin tawagar. Saboda yanayi na lokaci, zan yi amfani da wannan dama, saboda kada mu ƙara ƙosar da jama'a, in gayyace babban limaminmu na wannan masallaci mai albarka, Sheikh Imam Injiniya Imran bin Uthman, wanda shi zai gabatar da ta'alikin wannan muhadara, domin ya zo ya zauna a wannan wurin da nake a halin yanzu. Sannan muna barka da zuwa wa famanan sakatare na ma'aikatar addini, Sheikh Muhammad A. Balatilli, muna masa barka da zuwa, da sauran malamai waɗanda lokaci ba zai ba da dama mu ambace su ba. Insha Allah kai tsaye zan mika abin magana zuwa ga Sheikh Abdulsalam Baban Gwale domin ya fara gabatar mana da karatu mai tsada insha Allah. Na'am. Kafin malam ya fara karatu, zan gayyace Alaramma Abdulrashid Suleiman Jega domin ya zo ya karanta abin da ya sawwaka daga cikin Alkur'ani mai girma. Alhafiz, bismillah.
A'a, amma ni zai hana Malam Murtala ya min nashi wuri can ya yi kusa da to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba tare da jan lokaci ba, ina gaisuwa ta addinin Musulunci ga dukkan ɗaukacin jagororinmu da shugabanni da kuma malamai da sauran mahalarta baki ɗaya, tare da yankar hanzari na ɗan uwana da za mu yi karatu tare da shi wanda ba a ga fuskarsa ba a nan, Fadilatu Sheikh Lawan Abubakar Shu'aib, wanda aka fi sani da Malam Lawan Triumph, Abu Abdullah. Mun shirya tare za mu taho da shi. To kamar da kuke ta ganin wasu abubuwa da suke ta faruwa a social media a wannan satin, yasa dole sai hukuma ta shiga cikin al'amarin. To sai aka kira shi daga wasu ɓangarori muhimmai na tsaro domin saurararsa kuma da bashi kariya daga ta'addancin waɗanda aka ji sun bayyana ƙarara cewa a shirye suke da za su yi masa ta'addanci. Alhamdulillah, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Haƙƙi ne na hukumomin tsaro idan suka ga gari yana neman hautsinewa, bayan duk sun bi matakan ma hana neman hautsinewar, to idan sun ga gari ya ɗauki hanyar neman hautsinewa, to su bincika su ji meye asali, meye mafari, kuma su ɗau matakin da ya dace. Kuma alhamdulillah, zuwa yanzu dukkan hukumomin tsaro sun yi adalci wajen tuntuɓa da kuma sauraron maganganun da aka dinga jujjuyawa ake jingina wa shi Malam Lawan. Kuma Allah ya fahimtar da su gaskiya, kuma sun yi jawabai da ya dace, musamman a rundunar 'yan sanda ta ƙasa shiyar jihar Kano sun yi bayanai wanda suka ƙara kwantar da hankalin jama'a. Sannan kuma mun ji an rubuta irin abin da ya faru a Shari'a Commission a zaman da aka yi da su. Wannan su suka hana shi malam bai bayyana ba, amma ya bani wakilcin gaisuwa gare ku da kuma duk saƙon da zan isar a madadina da kuma shi baki ɗaya. To a irin wannan lacca na so a ce an bani matashiya da zan yi magana a kanta. To kuma zuwa yanzu kaina a kulle yake, ban iya in gano wace matashiya ya kamata in ɗauka ba. Na'am? Ban ji ba. To a bani topic. To a bani topic, bismillah algata wala. Me ya kamata a tattauna a kai? Eh? Eh, a bani misali. Gurɓatattun aƙidu?
Musamman wanda suka shigo na Kala Kato.
To shikenan. A ɗan adam da Allah maɗaukacin sarki ya halicce shi, ya yi masa zuciya, kuma sai Allah ya ƙaddara zuciyar ita ce injinsa baki ɗaya, da ita ake ƙiyasta rayuwa da mutuwa. An taɓa yin wani mu'tamar, abin da ake kira conference, a Riyadh kusan shekaru 30 da suka wuce a baya. Ba zan iya quoting shekarar ba precisely. A cikin conference ɗin an gabatar da takardu daga ƙwararru da masana akan meye mutuwa. To kusan duka takardun da aka gabatar har aka ƙare, ƙarshe babu wanda ya iya bayanin mecece mutuwa. Sai dai kawai duk bayanin da za a yi sai an mutu ake gane wannan abu. Misali, wani zai ce ita mutuwa shine fitar rai daga jikin ɗan adam. To sai aka ce ai in rai ya fita daga jikin ɗan adam sai an mutu rai yake fita. Da haka shi fitar rai alama ce ta mutuwa, amma ba shine mutuwa ba. To a mafi kusa da ma'anar mutuwa, wanda kuma shine ƙarshen abin da daga shi ba wani abu da za a iya samun ci gaba, shine dakatawar zuciya da tsayawarta daga aiki. Lokacin da ya zama babu saƙo tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya, don ƙwaƙwalwa ma takan iya mutuwa amma zuciya tana ci gaba da aiki, shi ake kira alwafatu dimaghi. Da haka ita zuciya a physically da kuma spiritually, ta fuskar abin da za a iya gani da kuma ta fuskar addini da ruhi, ita ce ɗan adam, ita ce injin da ke motsa mutum. Kamar yadda Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga An-Nu'man ibn Bashir ibn Sa'ad al-Ansari al-Khazraji, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa: "Ala wa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al-jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu." Ku sani a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka wacce in dai ta gyaru to gaba ɗaya jiki ya gyaru, in ta ɓaci kuma gaba ɗaya jiki ya ɓaci. Ala wa hiyal qalbu, ku sani ita ce zuciya. To haɗarin da zuciya take da shi da kuma mahimmancinta a rayuwar ɗan adam, nan ne muhallin sanin Ubangiji da kuma kiyayar Ubangiji.
Domin duk wanda kaga ya saki hanya da tafarkin Ubangiji, daga asalin zuciyarsa ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa innaha la ta'mal absar.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce fa innaha, ku sani cewa la ta'mal absaru, idanu ba su ne suke makancewa su ƙi ganin gaskiya ba. Menene yake makancewa ƙi ganin gaskiya? Su ne zukatan da suke cikin ƙirazanku. Domin ita zuciya idan ta mutu shikenan, to kuma tana mutuwa takan yi rashin lafiya. Kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar mana da cewa zuciya tana yin rashin lafiya a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Mu ɗauki ayat suratul Tauba, Allah subhanahu wataala ke cewa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah yake cewa, yana ba da labarin munafukai, yake cewa wa idza ma unzilat suratun, su kowane lokaci idan aka saukarwa da manzo Allah sallama sura, faminhum, a cikin munafukan akwai man yaqulu, wanda zaka ji suna cewa ayyukum zadatu hadhi imana, yanzu jama'a mai amfanin wannan sura a cikin ku? To waye surar ta ƙara masa imani? Ai da saukarta da rashin saukarta ma duk ɗaya ne. To su a ganin su, tunda su ba su da imani a cikin zuciyarsu, to ya kamata kowa ma ya zama ba shi da imani. Sai Allah ya ce to fa ammal ladina amanu, to yadda abin yake shine muminai wanda suka yi imani, fazadatuhum imanan, tabbas ayoyin Qur'ani suna ƙara musu imani, wahum yastabshiruna, kuma za ga suna farin ciki suna munna saboda ayoyin suna ɗauke da albishir ko suna ɗauke da umarni na ayi aiki. Akwai kuma ayoyin da suka zo da albishir ɗin cewa wanda ya aiki ga abin da Allah zai bashi. Wa ammal ladzina fi qulubihim maradun, amma waɗanda akwai rashin lafiya a cikin zukatansu. Wannan ya tabbatar maka cewa akwai zuciya mara lafiya kenan ko? Fazadatum rijsan ila rijsihim, wato sai wannan ayoyin su ƙara musu datti. Dama akwai datti a cikin zukatan, to rashin yin imani da ayoyin kuma sai ya ƙara dankara musu wani dattin. Wa matu, kuma ƙarshe su zo su mutu, wahum kafiruna, suna kafirai. To wannan zuciya mara lafiya kenan, daga rashin lafiya kuma sai ta zo ta mutu baki ɗaya. Kishiyarta kuma ita ce zuciya mai lafiya, wacce Allah maɗaukacin sarki ya ambace ta a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Shu'ara da yake ba da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, sai yake cewa:
ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Annabi Ibrahim yake cewa wala tukhzini, Allah kar ka kunyata ni, yawma yub'athuna, ranar da ake tashin talikai, yawma la yanfa'u malun wala banuna, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, illa man atallaha, mai tsira a wannan ranar ba wani ba ne in ba wanda ya zo wa Allah bi kalbin salim, da zuciya wacce take mai lafiya. To zuciya mai lafiya ita ce zuciyar da ta san Allah, ta kuma yadda da shi, ta kuma sallama wa Ubangiji. Zuciyar da ta san Allah ta kuma yadda da shi, ta sallama wa Ubangiji. Ita kuma zuciya mara lafiya Kala biyu ce. Akwai wacce gaba ɗaya bata san Allah ba, bata san shi ba, ballantana ma ta yadda da shi ko ta amince da shi. Akwai kuma zuciyar da ta san Allah amma kuma sai ta ƙi sallama wa Ubangiji, ta ƙi yadda da shi, ko kuma ta yadda da Ubangijin amma ta ƙi sallama wa Ubangijin. To wayannan matakan guda uku su ne rashin lafiyar zuciya. Ta farko ita ce zuciyar kafirai, waɗanda dama ba su yi imani da Allah ba. To wannan tuni an ƙare musu aiki, su ‘yan wuta ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa babu mai shiga wuta, babu mai shiga aljanna sai wanda yake mumini. Wanda duk bai yi imani ba, ba zai shiga aljanna ba. Wanda duk ya haɗa bautar Allah da wani, to Allah ya haramta masa aljanna, wuta ita ce makomarsa.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
To kuma su waɗanda suke mushrikai kafirai azzalumai ne, zuciyarsu a mace take, kuma Allah ya alƙawarin zai azabtar da su. To amma waɗanda wasu sun san Allah kuma sun ƙi su sallama masa, wasu kuma sun san Allah kuma sun ƙi su sallama masa, to su ne munafukai, waɗanda koyarwar musulunci ta zo musu kuma sun fahimci cewa mafitar ita ce musulunci, amma kuma zuciyarsu tana marmarin kafirci, sun ƙi yarda su yi musulunci. Da haka a zahiri suna yin irin ayyuka na musulmai, amma a batsini kuma ba musulmai ba ne. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da sifofinsu a wurare daban-daban a Ƙur'ani. Allah ya ba da sifofinsu a farkon suratul Baqara, Allah ya ba da sifofinsu a cikin suratul Nisa'i, Allah ya ba da surorin sifofinsu a cikin suratul Ahzabi, Allah ya ba da su sifofinsu a cikin suratul Munafiqun, kuma Allah ya sako sifofinsu a waɗansu wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Su ne munafukai kenan, wayanda idan ka gansu a fili sai ka zaci suna tare da musulmai, amma in ka ga ayyukansu kuma ka san ba sa tare da musulmai. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina kafaru, aya cikin suratul Nisa'i.
إن الذين كفروا
Wa zalamu anfusahum.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم، لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
To kaga Allah ya ce ai musu bishara da su munafukai cewa lallai azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Kuma daga cikin abubuwan da yake nuna cewa sun ƙi su sallama wa Ubangiji subhanahu wata'ala, wa idza qila lahum la tufsidu fil ard.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Na'am.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Wa idza laqul ladhina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا
Laqul ladzina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Muzabzabina. Muzabzabina.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء، لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Hasbuk, barakallahu fik. Wayannan ayoyin da malam ya kawo da wasu ayoyi masu tarin yawa suna nuna mana cewa munafukai ba su da fuska ɗaya, fuska biyu ce da su. A zahiri suna nuna cewa su musulmai ne, kaga sun san Allah kenan, kuma sun san cewa musulunci yana kare wa mutum rayuwarsa da dukiyarsa, kuma sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jagoran da za a bi, amma sun ƙi su sallama wa Ubangiji subhanahu wataala wajen gyara batinin su, su bi Allah a zuci, kuma sa'an nan su yi addini da gaske. Shi yasa Allah ya ce muzabzabina, su kullun rayuwarsu rawa take yi. La ilaha ula'i, su dai ba sa cikin kafirai saboda sun zo sun tare a gindin musulmai. Wala ilaha ula'i, kuma ba sa cikin musulman saboda ba aqidar su ɗaya ba, ba zuciyar su ɗaya ba, ba aikin su iri ɗaya ba. Wannan su ne munafukai. Da haka daga ƙarshe dai zaka ga duk inda aka ce za a kai kafirai, nan za a kai munafukai, nan ce wato wuta ita ce matattararsu. Balma ayar suratul Nisa'i tana gaya mana cewa suna can ƙarƙashin ƙasan ƙasan wuta.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار.
Na'am.
ولن تجد لهم نصيرا.
Wayannan saboda rashin sallama wa Ubangiji subhanahu wata'ala a duniya, munafiki ba wanda ya tsana ya ƙi jini irin mumini, domin su ba su ƙi al'amuran muminai su lalace ba, ba su ƙi idan manzala sawa ya fita yaƙi a kashe shi a yaƙin ba. Don haka wani lokacin ma sukan sadaukar da rayuwarsu su fita yaƙi tare da manzon Allah sallama don su haɗa wutar fitina a cikin sahabbai, su rikita wa manzon Allah sallama al'amarin, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Tauba: laqad ibtaghawul fitnata.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Allah ya ce laqad ibtaghawul fitnata min qablu, tuntuni fa sun so su kashe ka ya Rasulullah, sun so su tashi fitina tuntuni a gidan Ka'ab ibn al-Ashraf, suka zo su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qallabu lakal umur, munafikai sun dinga shirya maka abubuwa, suna cakuɗa abubuwa don su lalata maka mabiyanka, har sai da lamarin Allah ya zo aka dinga saukar da wahayi ana tona musu asiri. Kuma lamarin Allah ya zo na samun nasara, amma su a zuciyarsu ba su ji daɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara ba. Sanda aka hana munafukai zuwa yaƙi, ana tsaka da buƙatar jama'a, saboda a lokacin ƙarfin mushrikai ya haɗu a wuri guda, suna so su fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hanyar dawowa daga Tabuk, ya ce idan Allah ya dawo da kai zuwa ga tawagar munafukai,
وإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا
tuqatilu ma'i aduwa
ولن تقاتلوا معي
Hasbu. Allah ya ce idan Allah ya dawo da kai zuwa ga tawagan munafukai, za a fita yaƙi, suka ce suna so su bi ka, ka ce ba za ku ƙara fita yaƙi da ni ba har abada, ko ba za ku ƙara taimaka min wajen yaƙar wani maƙiyina ba. Saboda manzo Allah sallama Allah ya sanar da shi cewa makirci suke haɗa masa. To anan wani zai iya cewa to yanzu da an ƙyale su aƙalla da yawan mu ya ƙaru, wataƙila za mu iya razana mushrikai idan da su a cikin mu, kuma ko ba komai dai ai a cikin mu za su tsaya. Da Allah subhanahu wataala ya gwada mana cewa idan ma munafiki ya tafi tare da kai, zuciyarsa ba tare da kai yake ba, kullum ƙoƙari yake haƙa maka rami ka faɗa. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa law kharaju fikum.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالمتقين.
Allah ya ce law kharaju fikum, inda sun fita tare da ku ɗin kamar yadda wasu suke ganin da an ƙyale su, ma zadukum illa khabalan, ba abinda za su ƙara muku sai ɓarna. Lafazin khabal shine mafi tsananin ɓarna da mutum zai iya yi, shi yasa a wuri biyu ta zo a cikin Alƙur'ani. Kuma daga munafukai sai Yahudawa su ne masu wannan khabal ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa allazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Nan kuma ma zadukum illa khabala. Wala awda'u. Al-ida' shine ka zaburi doki domin yayi sauri, yayi tafiyar da nan take kafin ka ce mai wannan ya isa inda zai je. Da haka al-ida'u ana faɗarta ana nufin sauri, gaggawa. To za a zo manzo Allah sawa zai raba sojoji bataliya bataliya, kowace bataliya za a bata tuta, a bata shugaba. Wataƙila a ce ga mutanen Ausu ga shugabansu, ga mutanen Khazraj ga shugabansu, ga Muhajiru na gaba ɗaya ga shugabansu, ko a ce an raba rundunar, wata a dama, wata a hagu, wata a gaba, wata a baya. Za a kowace za a ba su shugaba, wasu a ce su ne maharba. To su munafukai, wataƙila akwai munafukin da yana cikin tawagar dama, to zai faki ido ya yi sauri ya shiga tawagar hagu, ya je ya kai gulma ya ce akwai wani a cikin tawagar dama yana zagin ku ko yana cewa ba ku iya ba. Ya tsallaka ya yi baya ya ce a 'yan gaba akwai waɗanda wallahi suna tare muku hanya ne, ba sa so a ci nasara. Shine wala auda'u, da sai sun dinga yin sauri, khilalakum, suna shiga tsakaninku. Me za su yi in suka yi saurin? Yabghunakumul fitnata, so suke yi a samu hautsini da hargitsi. To kuwa duk wanda sahunku ɗaya, layinku ɗaya, kuna tafiya a layi ɗaya, yake so ya shiga tsakaninku ya raba kanku, to shine haƙiƙanin maƙiyinku tukunna kafin ku fuskanci maƙiyin da zai zara takobi ya yaƙe ku. To sannan kuma a cikin munafukan nan akwai waɗanda suke da ƙima ta dangantaka da zamantakewa. Wataƙila shi munafiki ne, amma kuma a garinsu shine mai unguwa, shine mai shiyar unguwar. To kaga in aka ce mai unguwa ko mai shiya kuke cewa ko, idan ya zo ya gaya wa waɗanda suke ƙarƙashinsa ya ce ku yi kaza, ai kaga za su ji nauyin su saɓa masa. To kuma a cikin munafukan akwai wanda suna da wannan social title ɗin. To wafikum, a cikinku ku sahabbai na gari, samma'una, akwai waɗanda suna da haƙƙin risinawa da ɗa'a da ji lahum ga waɗannan munafukan. To dan a tausaya musu kar su je su kasa yin ɗa'a ga shugabanninsu, saboda an saba zuciya mai kyau tana yi wa shugaba ɗa'a, kuma shugaban ya zo ya umarce su da abin da za su halaka ko ya yi musu wayo, Ko wataƙila wani dama akwai mai gidansa a harkar gona, shi yake masa aiki, kuma an yi rashin sa'a shi mai gidan shine munafiki, kuma a zo yaƙi mai gidan ya zo ya rinjayi yaronsa ko ya masa wata barazana ta tsayar masa da tattalin arziki ko wani abu. To don haka ma sai Allah ya hana su wa'annan munafukan zuwa yaƙi, saboda aikinsu ba irin aikin mu ne ba ne, dan ba su sallama wa Ubangiji ba. Kaga rashin sallama wa Ubangiji yana da matuƙar illa. Wannan su ne haƙiƙanin munafukai. Akwai ƙannansu wayanda su sun san Allah kuma sun yadda da Allah kuma sun sallama wa Ubangiji, amma kuma suna yin wa'yansu ayyuka wanda asalinsu ba ayyuka ne na masu sallama wa Ubangiji ba, kamar maƙaryata. Maƙaryata wato babu wani mai tufka da warwara irin maƙaryaci. Shi yasa asali ba a san ƙarya ba ma sai ga ƙananan mutane. Har a zamanin da kafirai ma ba sa son su yi ƙarya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Abu Sufyan ya bani labari, yake cewa lokacin da aka yi sulhun Hudaybiyya tsakanin manzo Allah da mutanen Makka, aka ce to yanzu a dakatar da a tsagaita wuta, kada mutanen Makka su ƙara farmakar manzo Allah, shi ma kai ya ƙara farmakar su. To aka yi aka rubuta. To manzo Allah ya samu aminci ta ɓangaren kudu, su kuma suka samu aminci ta ɓangaren arewa. To Abu Sufyan sai ya ce dama kusan shekarar su sun yi shekaru tunda manzon Allah ya dawo Madina suka daina samun amincin hucewa su je Sham. Da haka sai ce to bari a ɗan koma kasuwanci kuma domin a farfado da abin da ya lafa na tattalin arziki. Abu Sufyan ya ce to sai aka yi dace a shekarar da za su tafi, a wannan shekarar da aka yi sulhun Hudaybiya, shi kuma Hiraqal sarkin Rum, mutanen Roma, ya yi wani mafarki. Mafarkin da ya bashi tsoro sai ya tara bokaye, sai ce musu su fassara masa wannan mafarkin, domin su kahana a lokacin su ne manya-manyan malamai. Sai suka ce to gaskiya bincike ya nuna cewa za a aiko annabi daga cikin al'ummar da suke yin kaciya, kuma a hannunsa mulkin ka zai salwanta. Sai suka ƙara mar da shawara, ya kamata duk al'ummar da ka san suna yin kaciya kakka ba su sarari su zauna inda kake. Suka ce to mu kuma a garin nan namu Yahudawa ne kaɗai suke yin kaciya, don haka a bi su a kakkashe su. To sai ya fi su tunani, sai ya ce a'a, a dai saka wato jami'an tsaro a ƙofar shiga, duk mutumin da ba Kirista ba, ba ɗan gari ba, in ya zo wucewa a caje shi a ga yana da kaciya ko ba shi da ita. In yana da ita sai a tuntuɓe shi labarin mutanensa. To Larabawa su tuntuni saboda suna ta Annabi Ibrahim suna yin kaciya. Abu Sufyan ya ce sai muka zo gari, za mu shigo gari, sai 'yan bincike jami'an tsaro suka bincike, sai suka cewa eh lallai su ma wa'annan ga su da abar da ake bincike. Aka ce daga ina kuke? Suka ce mu Larabawa ne. Sai aka ta sake su aka kai su har majalisar Hirakal. Sai Hirakal ya aka nemi wanda zai fassara wa Hirakal larabci, saboda shi Siryaniyanci yake yi. Sai ce ku daga ina kuke? Suka ce mu Larabawa ne. Sai ce an aiko annabi ne a cikinku? Sai suka ce ƙwarai an aiko. Sai ce a gaya musu akwai wanda yake da dangantaka ta kusa da annabin. Abu Sufyan ya ce to ni na fi kowa kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Abu Sufyan Umawi ne, Abshami, Qurashi. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Qurashi ne, Hashimi, Muttalibi. To kaga sun haɗu a wato a Hashim kenan. Shi ta hanyar Abdushams, shi ko manzo Allah ta hanyar Abdu Manaf. To sai Abu Sufyan ya ce ni ne, ya ce to sai aka sa ni a gaba.
Su kuma aka sa su a bayana, shi kuma Herakal yana gabanmu. Sai ya ce a gaya musu cewa zan yi masa tambayoyi, zai bani amsa, idan kun ji yayi ƙarya ku ƙaryata shi. A lokacin ba musulmai bane. Sai Herakal ya tambaye su yake cewa, kaifa kana nasabuhu fikum? Annabin da aka aiko yaya dangantakarsa take? Abu Sufyan ya ce huwa fina zu nasab, ai ya fito daga cikin nasaba mai daraja. Sai yake cewa hal min aba'ihi man malaka ko min malikin, an taɓa samu a cikin kakanninsa wanda ya taɓa yin sarauta? Abu Sufyan ya ce a'a. Sai ce to a cikin garinsu akwai wanda ya taɓa da'awar irin wannan annabtar kafin yayi? Abu Sufyan ya ce a'a. Tambaya uku kenan ko? Sai yake cewa su waye suke bin sa? Ashraful qaumi ittaba'uhu am du'afa'uhum? Masu rauni ne suke bin sa da talakawa ko manyan mutane? Sai ce a talakawa ne. Sai ce a yaziduna am yanqusun, karuwa suke ko raguwa? Abu Sufyan ya ce karuwa suke. Yace an taɓa samun wani daga cikin su irtadda, yayi ridda saboda tsabagen fusata ko an fusatar da shi? Abu Sufyan ya ce ba a taɓa yi ba. Sai yake cewa wa hal yakdhib, yana da ya taɓa yi muku ƙarya a magana? Yace a'a. Sai ya ce to shin ya taɓa yaudarar ku a wasu abubuwa na rayuwa? Abu Sufyan ya ce na rasa inda zan samu in shigarwa da manzon Allah suna wata magana sai da aka zo nan. Ya ce ba dan ina jin tsoron kada in yi ƙarya wayannan abokan nawa su san na taɓa yin ƙarya a rayuwata ba, da na yi masa ƙarya. A lokacin fa bai musulunta ba fa. Abu Sufyan ya ce sai na ce to bai taɓa da yaudarar mu ba, amma dai yanzu gashi mun yi alƙawarin tsagaita wuta shekara 10, ba mu sani ba ko zai yaudare mu ko ba zai yaudare mu ba. Ya ce kai rufe min baki. Ya ce kun yaƙe shi ne? Ya ce mun yaƙe shi. Ya ce to yaya yaƙin ya kasance tsakaninku da shi? Ya ce alharbu bainana sijalun yanalu minna wa nanalu minhu, wata ran ya ci nasara, wata ran mu ci nasara. Sai ce to me yake umartar ku da shi? Sai ce yana umartar mu da mu bauta wa Allah shi kadai, kuma yana umartar mu da nagarta da sallah da sada zumunci. Sai ce to na yi maka tambayoyi, na ce maka kaifa kana nasabuhu fikum, kace huwa fina zu nasab. Yace wa kadhalika al-anbiya tub'athu fi nasabi qaumiha. Dama haka annaba suke, sai an zaɓi nasaba mai daraja ake aiko mutum ta nan. Na tambaye ka a cikin kakanninsa akwai wanda ya taɓa da'awar mulki, wanda ya taɓa mulki? Kace a'a. Da ka ce eh, sai in ce yana so ya dawo da mulkin gidansu ne. Na ce a garin akwai wani wanda ya taɓa yin da'awar irin wannan kafin shi? Kace a'a. Da sai in ce wani ne yake so ya kwaikwayi abin da wani ya yi. Na tambaye ka cewa mabiyansa talaka ne ko masu kuɗi? Ka ce min talakawa ne, kuma waɗannan su ne atba'ul anbiya. Dama duk annaba da talakawa suke farawa. Na tambaye ka na ce ƙaruwa suke yi ko raguwa? Ka ce min ƙaruwa suke yi. Ce wa haka zal amrul imani hatta yatim, haka imani yake har sai ya zo ya cika ya yi mamaya. Na tambaye ka nake cewa akwai wanda ya taɓa fusata ya bar addini a cikinsu? Ka ce min a'a. To yake cewa to dama wa kadhalikal imanu hina tukhalitu bashashatuhu, haka imani yake sanda bashasharsa ta cakudu da zuciya ko da zukata. Na tambaye ka na ce yana yin ƙarya a maganganun yau da kullum? Ka ce a'a. To ya za a yi mutum ya bai yi ƙarya a tsakaninsa da mutane ba kuma ya wa Allah ƙarya? Na tambaye ka yana yaudara? Ka ce min bai taɓa yaudarar ku ba. To sanda ba shi da ƙarfi bai yaudare ku ba, sai kuma yanzu? Na tambaye ka kun yi yaƙi da shi? Ka ce min eh. Na ce ya yaƙin ya kasance? Ka ce wata ran ku ci nasara, wata ran ya ci nasara. Ya ce to wa kadhalikal anbiya yubtalawna wa takunu al'aqibatu lahum. Dama haka annabawa suke, ana jarraba su, amma daga ƙarshe su suke cin nasara. Na tambaye ka da me yake umarta ku? Ka ce kaza da kaza da kaza. Sai yake cewa in dai har abin da ka faɗa haka ne, to yushiku an yamlika makana qadamayya hatai, Ya kusata ya zo ya mallaki inda kafafuwan nan nawa suka taka kan wannan gadon nawa. Walau alimtu anni akhlusu ilai, da na san yanzu zan iya haɗuwa da shi in na fita, latajashamtu liqa'ahu, da duk wahalar da zan sha na jure na je na gamu da shi. Wala ghasaltu an qadamaihi, da sai na wanke kafafuwansa, ma'ana na yi masa biyayya. To yana tsaka da haka sai gashi Dihiyatu ibn Khalifatul Kalbi ya zo da wasiƙa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa aka kawo wasiƙar aka buɗe ta. Ana buɗe wasiƙar sai gashi min Muhammadin Rasulillah sallama ila Hiraql azimin Rum, amma ba'du fa inni ad'uka bi da'wati ko bi di'ayati al-islam, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Har izuwa ƙarshen wasiƙar da aka cike ta da ayar Alƙur'ani. To wannan yana faɗa haka Abu Sufyan ya ce sai muka ji an cika da hargowa da harmagaga da ihu a fadar. Fa umira bina fa ukhrijna, kawai aka ebe mu aka watso mu waje, an gama da su kenan. Abu Sufyan ya ce na tsorata, na ce da abokan tafiya ta, laqad amira Amr ibn Abi Kabsha. Gaskiya al'amarin Ibn Abi Kabsha, wai manzo Allah ne Ibn Abi Kabsha, kusan sunan mijin Halimatu Sa'adiyya kenan. Su kuma suna so su wulaƙanta ka sai su jingina ka da mijin wacce ta shayar da kai a matsayin babanka na shayarwa kenan. Amira al'amarinsa ya girmama, fa hadha maliku bani al-asfar yahabuhu, ga sarkin mutanen nan jajaye gashi yana tsoron sa. Muhallu shahid a nan shine arne ma yana tsoron ya ƙarya, amma munafiki yana ƙarya. Munafiki yana ƙarya. Allah ya ce wa minhum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Wa me ya faru da aka ba su?
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Me Allah ya musu?
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه، بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Barakallahu fik. Allah ya ce a cikin su munafikai akwai waɗanda suke wa Allah alƙawari cewa in dai Allah ya ba mu dukiya, in dai Allah ya ba mu falalarsa, za mu yi sadaka, za mu gaskata da abin da manzon Allah ya zo da shi. Da haka su duniya ce a gaban su kawai, kuma za mu kasance cikin mutane na gari, amma fa sharaɗi sai an ba su duniya. To da Allah ta jarraba su sai ya ba su. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bi, sai suka zama marowata. Wata wallaw wa hum mu'ridun, suka juya suna masu bijirewa wannan alƙawarin da suka yi. To sai Allah ya ƙyale su, fa aqabahum nifaqan. To sai Allah ya bar munafincin yana biye da su, domin da ba su zama maƙaryata ba, to da munafincin da suka yi a farko ƙarshen rayuwarsu sai Allah ya rubuta musu shiriya. Amma idan Allah ya yi fushi da mutum sai ya ƙyale shi da laifinsa. Fa aqabahum nifaqan ay ja'ala an-nifaqa aqibahum, sai ya zama munafincin yana bayan su, suna tafa munafinci yana biye da su, duk inda ka gansu to munafinci yana nan. Ila yawmi yalqawnahu, wannan munafincin sun ci gaba da yin sa har suka gamu da Allah. To me yasa Allah ya musu haka? Bima akhlafu Allah ma wa'adu, saboda alƙawarin da suka yi wa Allah sun saba, wa bima kanu yakdhibuna, saboda ƙaryar da suke yi kuma. Kaga kenan ashe munafikai su ne me maƙaryata. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah da Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun. A ruwayan Muslim, wa in sama wa salla Wa za'ama annahu muslim, a wata riwaya wa qala inni muslimun. Koda yana sallah, kaga ai wannan ya san Allah kuma ya sallama wa Allah a zahiri kenan ko? To amma idza haddasa kadhaba, in dai yayi magana zai ƙarya, to munafiki ne shi. Wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. Sannan ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisi Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq, idza haddatha kadhaba. Kaga ƙarya kenan. Duk wanda yake zai yi ƙarya, to ba shi baya jin tsoron Allah. Shi yasa wata rana aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa kamar yadda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta bi sanadin mursal daga Safwan ibn Sulaim al-Madani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sama yana cewa, shi Safwan ibn Sulaim tabi'i ne, amma kusan Imam Malik yana kafa hujja da hadisi mursal ko? Sai yake cewa: yutba'ul mu'minu ala kulli khalla. Mumini kusan duk wata ɗabi'a da ka gan shi da ita, duk wata ɗabi'a da ka ga mumini da ita, yawanci a haka aka yi shi. Amma sai manzo Allah ce: ghairal khiyanati wal kadhib, amma banda ha'inci, banda ƙarya. Su ƙarya mutum ne yake kallafawa kansa ya koya. Haka ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka tambayi manzo Allah, aka ce: ayakunul mu'minu jabanan? Akan iya samun mumini mai tsoro? Manzo Allah ya ce akan iya samu. Sai ce: ayakunul mu'minu bakhilan? Akan samu mumini mai rowa? Manzo Allah ya ce akan iya samu. Sai aka ce: ayakunul mu'minu kadhaban? Amma ana iya samun mumini maƙaryaci? Manzo Allah ya ce a'a, ba a samu, ba yadda za a yi mumini ya zama maƙaryaci. Saboda haka ƙarya aikin kafiri ne, ƙarya aikin munafiki ne. Shi yasa zaka ga duka taron kafirai da munafukai sun haɗu akan ƙarya. Babu maƙaryata a cikin al'ummar musulmai irin munafukai da 'yan bid'a. Wanda duk ya riƙi bid'a kuma ya zama yana da masaniya akan ilimi, to bid'arsa ba za ta taɓa rayuwa ba sai yayi ƙarya. Yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzon Allah sallama ƙarya ta hanyar riya cewa wani abin da ba da shi ake zuwa wurin Allah ba, shi kuma ya ta fentin abin, ya ta fentin abin, ya nuna mutane cewa ana iya zuwa wajen Allah da shi. Sannan kuma ya yi wa bayin Allah ƙarya ta hanyar jifansu da abin da za a tsane su saboda wannan abin. Saboda haka ƙarya tana da matuƙar muni, shi yasa sakamakonta a wajen Allah yake da muni. Wanda duk ya ƙarya zai je ya gamu da sakamakon ƙaryarsa. Daga cikin abubuwan da suke taɓa zuciya su sa mata rashin lafiya akwai ha'inci. Abin da ake nufi da ha'inci shine a amince maka, kai kuma ka kasa yin nasiha, ka gaza yin nasiha, kamar yadda Ibn Rajab ya faɗa a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam: an tu'tamana fala tansah. Misali, yanzu a zo a ce, Abubakar, wannan ruwan, do Allah ka tabbatar da cewa ba zai faɗi ba, ka bar shi a tsayensa, na kuma amsa. To idan ka tafi kawai sai in yi bacci, in ya faɗi na ha'inci wannan amanar. Sai dai idan wani abu ne ya rinjaye ni ba zan iya ba, ko kuma ina kallo ni na dinga tura abin ma da zai faɗi, kai ka tafi ka sakankance ba zai faɗi wani kuma na bar shi ya faɗi. Ko kuma in zo in baka abu in ce ka riƙe min, ina so in zo in karɓa, sai ka yi abu, sai zuciyarka ta raya maka cewa kana da buƙatar abun, sai ka salwantar da shi. Ko a baka wani abu nawa ka bani, kai kuma ka ƙi bani. Ko a ɗora maka wani nauyi na maslahata, kai kuma ka ƙi ka tashi ka yi aikin da zai tsare min wannan maslahar. Wannan shine ha'inci. Wanda yake duk maha'inci sunansa maciyin amana, kuma Allah baya son sa, baya ƙaunarsa.
Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء.
Na'am.
إن الله لا يحب الخائنين.
Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah baya son maha'inta. Kun san me ku yaushe aka saukar da wannan ayar? Sanda fa Banu Qainuqa suka ci amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kashe wani musulmi saboda ya ba wata musulma kariya. Musulmai ransu ya ɓaci, suka ga shi wannan, suka ga wani Bayahude ne ya zo, wata mata ta zo wajen mai gyaran gold, ta ba da gold ɗinta ana gyara mata, sai wasu suka yi mata a cire, sai sun ganta ba hijabi, kuma a lokacin an saukar da hijabi. Da ta ƙi sai suka zagaya wani aka haɗa baki da shi mai gold ɗin, aka ɗaure mata kayanta, aka ɗora dutse a kai, tana tashi sai hijabin ta yaye. To wani musulmi ya gani, ransa ya ɓaci, sai ya farma wannan ba Yahudan, sai ya kashe shi. Su kuma sai suka haɗu suka kashe wannan musulmin. Sai aka samu hautsini tsakanin Yahudawan Banu Qainuqa da musulmai. Sai labari ya isa zuwa ga manzo Allah, sai manzo Allah ya ce da musulmai, ku tsaya, ku tsaya, ai mun yi alƙawarin zaman lafiya da su. Sai manzo Allah ya sa aka rubuta musu, aka kai musu cewa gashi mun yi alƙawarin zaman lafiya, gashi kuma abin da mutanen ku suka yi mana. To ba a daɗe da yin yaƙin Badar ba a lokacin. Sai dama suna jin haushin manzo Allah, sai suka ce in kana tunanin ka samu mutanen Qurayshawa a yadda kake so, in ka isa ka taɓa mu. Kaga sun warware wannan alƙawarin kenan ko? Manzo Allah zai iya far musu, sai manzo Allah ya ki far musu. Take sai Allah ya saukar da ayat cewa to fambid ilaihim ala sawa'in, tunda sun ce an daina alƙawari, to a warware alƙawarin, su san cewa komai zai iya faruwa. Da haka baka iya farmakan mutum bai sani ba, kawai kuna cikin zaman lafiya sai dai ya ganka kadiran masa gida. Ba a haka, ko da ku akwai gaba tsakanin wanda a yi ta da wajewa, ya san kowane lokaci zaka iya diran masa. Shi yasa lokacin da manzo Allah ya halatta jinin wa'ansu daga cikin Qurayshawa, lokacin da suka fito suka yaƙi manzo Allah a lokacin Fathu Makka, ɗaya daga cikin su da ya taho ya zo wajen manzo Allah zai musulunta, manzo Allah ya kau da kai, ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, har sai da ya nacin da manzo Allah ya yadda ya karɓi musuluncinsa. Sai sahabbai, sai manzo Allah ce ai kau da kan da na yi, ai har lokacin hukuncin kisan yana kansa, aka rasa samun wani da zai sauke kansa. Sai suka ce ya Rasulullah, ai da ka dan kyara mana, ka kifta mana ido mu kula. Sai ba za su make cewa ai ma kana lil nabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun. Ai manzo Allah baya ha'inci, ba yanda za annabi ya maka ha'inci. To da haka duk wanda yake maha'inci zuciyarsa ba ta da lafiya. Dan Allah yanzu jama'a, so nawa muke yin ha'inci? So nawa mata take ha'intar mijinta? So nawa miji yake ha'intar matarsa da 'ya'yansa? So nawa 'ya'ya suke ha'intar iyayensu? So nawa 'yan siyasa, shugabanni suke ha'intar talakawansu? So nawa talakawa suke ha'intar gwamnatocinsu? So nawa ma'aikatan gwamnati suke kwange su cutar da gwamnati ko su cutar da waɗanda aka ba su alhakin aiki? So nawa a ma'aikata an san cewa sai an saka hannu akan fayil sannan abu zai yiwu, a samu su maha'inta su ɓoye fayil ɗin? So nawa ne haƙƙin mutane zai taho a samu mutum ɗaya ba bakiyar akan haƙƙin ya ha'inci wa'yancan mutanen? So nawa za ka kai abin hawan ka gyara, a ƙi mai da hankali a yi maka gyaran da kai ka sakankance an maka gyaran da daga nan zuwa lokaci kaza za ka mori abin hawan, amma an yi maka ha'inci ba a yi maka gyaran da zai haka ba, har ya janyo maka wata matsalar. So nawa za ka yi abin hawan ka gyara a cire maka wani abu? So nawa jami'in tsaro zai ha'ince ka ya cutar da kai har sai ya bari ka fada cikin laifi kuma ya kama ka? So nawa mai karɓar rabanu zai ha'inci gwamnati ya karɓi rabanu ɗin ya sa aljihunsa? So nawa ake ha'intar mutum a fi wajen siyan fuloti? So nawa magini zai zo ya ha'inci mutum saboda an ba shi kwangila ko aikin gini? Kai, ha'inci ya riga ya game ko ina, kuma ha'inci munafunci ne. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Musnad al-Bazzar da Musnad Abi Ya'la bi sanadin sahihin kashams, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa duk sanda manzo Allah sama ya mana huɗu ba, sai kaji yana cewa La imana liman la amanata la, wala dina liman la ahada la. Duk wanda ba shi da amana, duk maha'inci, to ba shi da imani. Ma'ana ha'inci yana zaizaye wa mutum imani, ya rasa wa da mutum imani. Saboda haka ha'inci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taɓa zuciyar mutum su lalata masa ita. Malamai nawa ne suke ha'intar ɗalibansu? Maganganu za ka ji waɗanda tsigar jikinka za ta tashi. Wai cikin mutanen da suka yadda ko suka kallafa wa kansu akan cewa Malam Lawan, Allah ya ƙara masa lafiya, da yake ƙoƙarin mayar da martani ga wani maha'inci zindiki azzalimi da ya ɓatacciyar magana wanda jahilcinsa ya bayyana ƙarar, wanda ya nuna bai san yadda aka tattara hadisai ba, ya ce wa Buhari ya ce wa manzon Allah kaza. Aka samu su saboda ƙiyayyar da take tsakaninsu da Malam Lawan, watakila saboda yana tona musu asiri a abin da suke tunanin sun yi imani da shi, ko yana taimakon su, yana nuna musu ƙarairayin da ke cikin tafarkin da suke kai, suka gamsu cewa Malam Lawan wai ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A gefe guda kuma a cikin su fa akwai wanda yake fitowa yake magana cewa wai dan manzon Allah sama yayi umarni da ayi abu kaza, ba wai yana nufin wannan abin shine mafi falala ko mafi alkhairi a cikin irin waɗannan abubuwan. A cikin su ne ake samun wanda zai ce abu kaza na wani daban wanda ba annabi ba ya fi abu kaza wanda na annabi ne. Akwai cin zarafin da ya kai wannan? Kuma wanda yake gaban ka miskini yana ya gamsu da kai ne, ya yadda da kai, a tunaninsa za ka ɗora shi akan tafarkin Allah. Wannan ba ha'inci ba ne? Ka ha'ince shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya hana ha'inci. Ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Allah ya hana ha'inci. La takhunu Allah war rasula, kakku ha'inci Allah, kakku ha'inci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An amince maka akan mimbari, ka hau mimbari, a madadin ka ɗora mutane akan kyakkyawar hanya da kyakkyawan tafarkin da zai taimake su a addinin su, da zai taimake su a rayuwarsu ta duniya, amma kai wani ya ɓanta ma rai, ya bakanta ma rai. Mutane sun baro wuraren aikinsu da gidajensu sun taho domin su saurari saƙon Allah, su saurari abin da zai taimake su, kai kuma ka cika musu kunnuwa da mayar da martani da faɗa ƙila har da zagi akan wani wanda ya ɓata maka rai. Ka ha'ince su ko ba ka ha'ince su ba? Ka tara su, ka nuna musu Allah, ka sanar da su Allah, ka gwada musu hanyar da za su bi su tsira a rayuwa, ka gwada musu hanyar da za su bi su zama mutane cikakkun mutane, su zama suna da bambanci daga dabbobi. Amma sai ka mayar da mambarinka kawai wajen biyan buƙatar ƙashin kanka, ko ka ɗauko su daga wata fahimta taka ta siyasa wacce za ta taimaka maka a rayuwarka, ka ɗora su akan wata fahimtar, ko ka yi kasuwanci da su don ka nuna wa duniya cewa kana da mabiya. Wannan shi ma ha'inci ne. Duk wanda ya haka kuma ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzo Allah sama. Daga cikin abubuwan da za su taɓa imanin mutum akwai saɓa alƙawari. Saɓa alƙawari. Shi kuma alƙawari, akwai alƙawarin da ke tsakaninka da Allah akan cewa za ka yi masa, za ka bauta masa shi kaɗai, ba za ka haɗa bautarsa da wani ba. Daga lokacin da mutum ya ɗauki wani haƙƙin Allah ya ba wa wani wanda ba Allah ba, to ya saɓa alƙawari na farko. Sannan kuma akwai alƙawarruka da ke tsakaninku da mutanenku, wanda ƙarƙashin wannan alƙawarin ake gina aminci da zaman lafiya. Yanzu duk wanda yake Bahaushe, Bafulatani, idan ƙaddara ya je kudu, da ya fara shigowa arewa, to hankalinsa ya fara kwanciya, saboda a tunaninsa ya zo inda 'yan uwansa suke a addini, 'yan uwansa a yare. To abin mamaki, wani ɗan uwansa a addini ko a yare, ko a addini da yare, ya tare shi ya karɓe masa kuɗi, ko kuma ya tare shi ya yi masa barazana a rayuwarsa, ko ya riƙe shi ya ce sai an ba shi kuɗi sannan ya sake shi. Akwai saɓa alkawari da yaudara da ta kai wannan, da cin amana? 'Yan siyasa za su fito Su nuna mana cewa su mutanen kirki ne, su rubuta manifesto wanda yake nuna cewa ga ƙudurinsu da shirin su da abin za su ɗauki matsala ta tsaro, za su ɗauki matsala ta ilimi, za su ba ta muhimmanci, za su ɗauki matsala ta raya albarkatun ƙasa, abinda da Turanci ake cewa infrastructures, albunar tahtiya, a'a, za su more rayuwa, duka za ka ga sun rubuta a manifesto. Wataƙila wayayyu daga cikin talakawa ba sa gina ra'ayi na siyasa tukuna sai sun kalli manifesto. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai su auna, sai su ga maslahar zaɓen wane tafi wane. Wani ma i fito i nuna maka addini, shi mai addini ne, ya yi ƙoƙari ya jajja su addini a kusa-kusa da shi, ya nuna cewa ya fi son Allah. Amma da zarar ya samu dama ta abin da yake nema, gaba ɗaya dama wanda yake ƙoƙarin ya yi sama da tenuwa ɗaya, wani sai ya fara gasa muku aya a hannu, ya azabtar da ku, ya cutar da ku, har sai an ci rabin lokaci. To daga nan hankalinsa zai dawo cewa wannan jin daɗin fa ya kamata ya ɗore, sai ya fara tunanin to kuma fa ya ɗan yi kuskure yanzu, tunda a suwaye suke cara ne suke ihu, bari a ɗauko wani, a ɗauko wani, a ɗan saita su haka don su ɗan fuskanci mutane. Kafin nan kuma in lokaci ya zo, la'asar ta yi, rana ta kusa faɗuwa ta zaɓe, sai kuma a zo a rikice, a yi ta ƙoƙarin kyautatawa mutane domin gobe ma a sake samun wannan damar. Akwai cin amanar da ya kai wannan? Wannan algadaru kenan. Ranar alkiyama manzo Allah sallama yake cewa su wa'annan maha'intan mayaudaran tuta za a yi musu ta musamman. Kowane mayaudari za a yi masa tuta a ce to wannan ita ce yaudarar da kai wa mutane. Shine wa idza ahada gadara. Idan yawa mutane wato idan mutum ya ba wa mutane fuska akan cewa ga yadda yanayin yake kuma ga yadda za a yi, gadar sai ya zo ya yaudari mutum, ya zame ya bar mutum ya faɗi. Duk da yanzu mun aka ce yaudara, abinda muka ɗauka yaudara shine ka zo neman auren mace kuma daga ƙarshe baka aure ta ba, sai a ce aka yaudare ta. Ko kuma Allah sarki iyayenmu mata, idan miji yana zaune da matarsa lafiya, ana nan sai aure ya tashi ya ƙara aure, a ce munafiki ba. Maza kenan, yaudara. Saboda haka yaudara shine ya ƙaro mata kishiya. To wannan ba lallai ne ta zama yaudara ba, zai iya yiwuwa kuma ya halatta. An kulla alƙawari na aure tsakanin mace da namiji. Ina son ki, ita ma ta ce tana son sa. To sun yadda za su yi aure, kuma can daga baya sai wani uzuri ya bujiro wa ita macen, sai ta dawo ta ce to ai mata afuwa saboda uzuri kaza da kaza ta fasa. Wannan ba yaudararsa ta yi ba. Ko kuma shi ma ya zo wani, to ko sai da har magana ta kankama, ƙarshe ya zo igaya wa uwar gida. Ita kuma uwar gida ta murza kambunta ta ce ai kuwa ko shi ko ita. Ya fahimci cewa in har ya ci gaba da wannan al'amari to fa za a yi ba ayya ba godiya. Kuma aka yi rashin sa'a, matsoraci ne, ya ga alamar da to gaskiya kada a je don wata in ta tashi kulla wa mijin mugunta ta ce to wallahi zan zazzaga wa kaina wuta, in kona kaina, in kona ƴaƴan naka duk mu mutu. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce to gaskiya a yi haƙuri wallahi. Wani ma ba zai iya faɗan yadda al'amari, wallahi dai al'amuran ne, sai kuma daga baya naga al'amura sun, wannan shi ma ba sunansa yaudara ba. Ko kuma ita ta zaɓe shi ne saboda tana ganin sa kyakkyawa ne, kuma har ta yadda, sai ya zama a lokutan da yake zuwa su saba da ita sai ta gano ashe ƙazami ne, kuma ta yi ta yi yadda za ta iya ganin ta jure, amma ta kasa juya, ta ce da Allah a yi haƙuri. Ana aure ma kuma miji ya gaji da mata ya sake ta, ko ita ta ce da Allah a taimaka a sauwaƙe mata. Wannan duka ba yaudara ba ne. Amma yaudara ita ce kamar yadda muka sifanta muku, ka nuna wa mutum a fuska ga yadda za a yi, amma a zuciyarka kai ba haka kake nufi ba. Yanzu ko wajen neman auren, mutum ya taho wajen mace ya nuna mata yana son ta, ya hana ta ta kula kowa, Ta sakankance ta amince da shi, amma shi a zuciyarsa ba niyyar aure ce da shi ba, amma ya nuna mata aurenta zai, wannan ya yaudare ta. Ko kuma ita wani abu take so daban, sai ta gwada masa aurensa za ta yi, sai a tafiya ta yi tafiya, ƙarshe gaskiya ta zo ta bayyana. To wannan ita ma yaudara ce, kuma wannan yaudara haramun ne. Ko kuma a'a, mu shugabanni ne na wata ƙungiya, ko ta taimakon kai da kai, ko ta yaɗa addini. To ashe mu mun kafa ƙungiyar ne don mu yi amfani da mabiyan mu samu wani abu na rayuwar duniya, ko muƙami ko wani abu. Kamar yadda wasu za su fito su ce sun fito takara ko ta gwamna ko ta shugaban ƙasa ko ta shugaban ƙaramar hukuma, su ta kamfen suna tara mabiya, a yadda da su, ashe su so suke sai sun tara mabiya su siyar da su. To wannan cikakkiyar yaudara ke, saboda shi wanda kake yi wa ɗin bai san haka kake nufi ba. To shi yasa ku guji yaudara, tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taɓa imanin mutum, kuma in imanin mutum ya taɓu to ba zai je wa Allah bi qalbin salim ba. Wa idza khasama fajara, sai kuma idan ana gardama da shi, idan ana tattaunawa da shi, to ko ka ko ka so, ko dai ka yadda da shi ka bi shi, ko kuma a yi uwar watsa, duk abin da zai faru ya faru. Sawa'un tattaunawa ce ta siyasa, ko tattaunawa ce ta rayuwa, ko tattaunawa ce ta kasuwa, shi dai kullum shine aluja a sama yake. Kuma ran da ka ce ba za ka karɓi nasa ba, to duk hanyar da zai bi ya ɓata ka ko ya ɓata maka sai ya bi. To wannan shine wa idza khasama fajara. Irin mutanen da tsoron su ma ake ji, in dai kuka raba gari da shi kuka samu saɓani, to wallahi ka jira sharri, ka jira sharrin da zai biyo baya. Suna nan a cikin talakawa, ga talauci ga baƙin rai. Suna nan a cikin 'yan siyasa dan kam, suna nan a cikin ma'aikata. Akwai ma'aikatar da idan ka kuskura ka saba wa wani daga cikin manya na sama, to wallahi sai buzinka, in ba a wasa ba shikenan jana'izar ka za a yi a irin dai wannan aikin ko a wata damar. Akwai waɗanda a gwamnati in ka saba wa san ransu, akwai mutumin da ya saba wa principal ɗinsa na sama da shi, saboda ya turo takarda ta bota, shi kuma an umarci basa ya fidda kuɗi. Basan shi kuma i duba iga a cikin tsarin da aka bashi na aiki da amana ba a yi, akwai misappropriation, akwai wani abu da ya saba wa ka'ida da tsari. Ya mayar ya ce ranka ya daɗe, ya kamata a gyara wannan, gaskiya bai kamata a fitar da kuɗi kaza. Take aka fara ce masa to gaskiya ka shirya ka fara rubuta application domin za ka bar aikin nan. Ya ce saboda me? Saboda na faɗi gaskiya. Ce ai wani ba a saba masa. To saboda shi idza khasama fajara, in dai kuka samu saɓani to ba za ka ji da daɗi ba. Duk randa kai masa nasiha, to in ba a yi wasa ba duk abin da ya san kana yi wanda Allah ya rufa maka asiri sai ya fito da shi fili ya tona ma asiri. Ga su nan da yawa a cikin sojojin baka, ran da kuka raba siyasa da su suna wannan ɓangaren kana wannan ɓangaren, abin da baka taɓa tunanin ɗan adam ya sani ba ma na rayuwarka sai sun fito da shi. To irin wannan su ne cikakkun munafukai. Ula'ika humul munafiquna haqqan. Cikakkun munafukai kenan. Idan suka rasa abu na gaske to sai su ɗauko na ƙarya ma sai su liƙa maka. Su ɗauko abu su yi tawilinsa su bankara shi, sai sun bankara shi sun yi black painting ɗinsa sun mai da shi baƙiƙirin domin biyan buƙatar ƙashin kansu. To ‘yan uwa, wani abubuwan da na lissafa guda biyar: ƙarya, cin amana, saɓa alƙawari, yaudara, sannan girman kai wajen karɓar gaskiya, da yadda in dai aka yi saɓani da mutum sai ya yi ƙoƙarin ya ga cewa duk yadda za a yi sai ya ɓata wanda suka yi saɓani da shi, na ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da rashin lafiyar zuciya kuma su sa zuciya ta mutu. Wanda kuma dukkansu nau'i ne na munafunci, amma su waɗannan in iya su ne to ƙaramin munafunci ne, sai dai duk wanda ka gan shi yana da ƙaramin munafunci to ka jiya masa tsoron babban munafunci. Domin da haka muka sassoma wai kuturu ya ga mai ƙyasbi.
Imam al-Bukhari ya rawaito ta'aliqan a cikin Sahih al-Bukhari bi sigatul jazm daga Imran ibn Milhan Abu Mulaika, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na gamu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kai mutum 30, kuma har Sayyidina Umar ya gamu da shi. Yake cewa amma kowane ɗaya daga cikinsu za ga yana ji wa kansa tsoron munafunci, har suka mutu suna tsoron kar su je su sifantu da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin, kar su je su sifantu daga cikin da wannan sifar. Don haka shi yasa wajibi ne kai ma ka yi taka tsantsan, domin wannan sifar za ta iya taɓa maka maslaharka ta zuwa gaban Allah da kyakkyawar zuciya. Kuma sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake maka zuciyarka. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin addu'o'in da yake yawan yi yana cewa Allahumma ansurni wala tansur alayya. Allah ka taimake ni kuma kar ka ba wasu dama a kaina. Wamkurli wala tamkur alayya. Allah, duk sanda na sa abu a gaba, Allah ka tsara min yadda abin zai kasance. Allah kar ka ba wasu dama su tsara wani abu a kaina da zai cutar da ni. Wahadini wayassir hudayani. Allah ka shiryar da ni, ka nuna min hanya, in ka nuna min kuma ka sauƙaƙe min hanyar in bita. Wansurni ala man baga alayya. Allah, wanda duk ya tashi zai cuce ni, zai yi faɗa da ni, Allah ka ɗora ni a kansa. Allahumma ja'alni laka zakira. Allah ka sanya ni kullum in zama ina ambatanka. Laka mukhbitan. Allah ka sa in dinga jin tsoronka. Ilaika muniba, ya zama duk al'amurana na tattara na komar da su zuwa gare ka. Allahumma taqabbal Allahumma ajib da'wati. Allah in na roƙe ka kuma ka amsa min. Allahumma ajib da'wati waghsil haubati. Allah kusakuraina da dattina da zunubaina, Allah ka kanka ka wawwanke min su. Wa thabbit hujjati. Allah in na tashi da'awa, idan na tashi kare kaina, in na tashi wa mutane bayani, ka tabbatar da hujjata. Waslul sakhimata qalbi. Sannan Allah ka zare rashin lafiya da matsalolin da ke cikin zuciyata. Waslul, kaga ka zare, sai ka roki Allah ya zare sannan zai zare. Sannan kuma koyaushe manzo Allah suna cewa Allahumma ya musabbital qulubi thabbit qalbi ala ta'atika. To da wayannan kalmomi nake roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya mu zama masu tsaftatacciyar zuciya, wayanda za su je wa Allah subhanahu wataala da wankakkiyar zuciya. Ƴan uwa da suka kyautata mana zato cikin malamanmu da abokananmu, a suka ba mu wannan gayyata ta alkhairi don mu zo cikinsu mu sada zumunci kuma har mu faɗi wani abu. Allah ya saka musu da alkhairi da gidan aljanna. Allah kuma ya bunƙasa rayuwarsu, ya biya musu buƙatunsu, ya raba su da dukkan wani abin ƙi. Kuma na fatan za a yi min afuwa, ba inda nake shiga cikin ruɗewa da rikici irin a so yanzu in yi lakca ba maudu'i, sai in ta yawo in rasa inda zani, in shiga can in faɗa can in faɗa na. Da fata abin na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda na yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausawa suka ce laifin daɗi ƙarewa.